Ministan tsaro mai girma General Salifou Mody tambaya akan wato yanda ƙasar ta koka ko kuma ta yi takaicin yanda wasu ƙasashe suke amfani da maƙwabtakar da yake akwai wajen ƙoƙarin su rikita ƙasar. Wato shin har zuwa wannan lokacin jami'ai suna nan suna ci gaba da kula da wannan ɓangarori, ko suna ma kallon ƙasashen, wato kallon masu wannan laifi a wannan lokaci ko kuma da wancan abu? Ya ba da amsa kan cewa wato ƙwarai da gaske wannan abu ne wanda a aiki na jami'an tsaro abu ne wanda ba a taɓa mancewa da shi. Ko da kuwa jami'ai ko wanda suka yi ƙoƙarin wannan abu na mai nasi ko kuma na ƙoƙarin yin barazana ga ƙasar mu, wato sun janye magana su bari su janye ba, jami'an tsaro ba su sakewa akan wani abu. Har zuwa wannan lokaci jami'an tsaro suna aiki akan wannan abu kuma suna ci gaba da kula da irin abubuwan wannan. Haka zalika a wannan ɓangaren jami'an da suke kula da iyakokin suna ci gaba da aiki na musamman domin ganin cewa wannan yunkuri suna, wato wannan barazana suna kallanta a matsayin abu mai mahimmanci, kuma jami'an tsaro ba za su taɓa sakewa da ita ba. Wato a taƙaice dai wannan yunkuri da wasu makwatan ƙasashen mu suka yi na ƙoƙarin yi mana barazana a lokacin da ya gabata, har zuwa wannan lokaci jami'an tsaro ba su sake da shi ba, duk da cewa abin kamar wato an ɗauki lokaci ko kuma za a iya cewa abin ya sarace, amma su jami'an tsaro a nasu ɓangaren suna iya ƙoƙarin su domin suna kallon wannan abu a matsayin babban abu kuma ba za a taɓa sakewa da shi ba. Wannan shine babban aiki na, wato wannan shine wata ɗabi'a ko kuma babban aiki wanda jami'an tsaro suke saɓanin wuraren hula. Idan ya kasance an yi abu, wato an kwana biyu zaka ga amince da shi, amma jami'an tsaro sun sha bamban da al'umma fararen hula. Wannan dalilin ya sanya har izuwa wannan lokaci ba wai sake muke da hannuwanmu ba, wato muna shirye da wannan abin domin su kansu suna kan matsayinsu wanda suka bayyana a lokacin da ya gabata. Kuma ba wai jami'an tsaro kawai ba, ya kamata kowa ya amfani da damar shi kamar yadda suka yi alkawari, suke amfani da dan abin da suke da shi, kuɗi, ilimi da kowace dama da suke da ita, suna amfani da ita domin su ga wannan buƙata tasu ko gurin su ya cika akan rikita ƙasashenmu. Kuma wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Wannan dalilin ya sanya ma aka ɗaura ɗamara ko ake ci gaba da shirye-shirye ta kowane fanni domin a ga wato duk wata irin barazana ko kuma an yi shiri na musamman da tanadi na musamman wanda ƙasar za ta iya amfani da komai da kowa. Wato yana nihin tsari wanda gwamnatin ta fito da shi na mobilisation general wanda aka yi shela a lokacin da ya gabata. Mai girma ministan tsaron na ƙasar Nijar ya bayyana wasu abubuwa wanda 'yan ƙasa da dama hankalin bai kawo kansu ba. A kan batun abin da ya shafi harkoki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, da dama daga cikin 'yan ƙasa muna kallo wai ana yaƙi ne da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda ya ce ka ba haka ba ne. Batu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato irin wanda muka sani, wannan an gama da su tun shekarar 2023, 2022, wannan tuntuna an ga bayan su. A wannan lokaci muna cikin yaƙi ne gadan-gadan da wasu ƙasashe wanda manufofinmu ko alƙiblanmu ba ta gyara su. Wannan ne batu na gaskiya. Ɓoye-ɓoye da wasu kare-kare duk ba za su yi amfani ba. Magana ta gaskiya, muna yaƙi ne da wasu ƙasashe ko kuma wasu wanda suke da adawa da manufofinmu da muradinmu da kuma kare martabar ƙasarmu. Wannan shine batu na gaskiya kuma shine abin da yake a hili, ko da kuwa mutum ba zai yarda ba, amma wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Ana turo su ne kawai da husku, ana yaƙi ne kawai da wasu masu huskokin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, amma batu na gaskiya yaƙi ne da wasu ƙasashe na ƙetare ko masu adawa da maradan ƙasashenmu na yankin Sahel. Wannan shine hakikanin batu na gaskiya. Shine ya sanya zaka ga ana taɓo can, tsakuro can, matso can, bigi can, murɗo can, wato a taɓa a hari nan, a har wannan ɓangaren, a har wannan ɓangaren. Duk abu ne wanda yake da ake shi cikin yanayi ko kuma tsari. A fakaice duka ana yi ne domin a ga an rikita ko a ruɗe al'ummar ƙasa. Wato duk hare-hare wanda daga ciki har da shi harin da aka yi ma hilin jirgi, duk manufar da ce. Su fa tunanin su kawai idan ya kasance sun rikita ƙasa ko kuma gwamnati ta canza, wato an samu canjin gwamnati, za su iya samun dama wadda ta gabata ko abin da suka saba yi a lokacin da ya gabata shine za a ci gaba da yi a wannan lokaci. Ba su san cewa kiɗa ya canza ba, tuntuna rawa ta canza. Farmakar hilin jirgi kuma abu ne wanda yake ɓata sunan ƙasa a idanun ƙasashen duniya. Shine babban dalilin da ya sanya aka zuba kuɗaɗe masu kauri da tado ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga wasu ƙasashe kai tsaye, aka yi musu shinge ko turo su shi hilin jirgin. Domin wannan abu ne wanda inda sun yi nasara ko abin da suke ƙoƙarin, abin da suka tsara inda ya tabbata, Abu ne wanda zai bata sunan ƙasa tsawon lokaci, domin shi hilin jirgi abu ne na huskar ƙasa baki ɗaya. Ya sha bamban da wasu ƙananan garuruwa ko kuma hare-hare na wasu wurare na gefen ƙasa ko iyakokin ƙasa. Wannan shine abin da ya sanya aka ba wannan wuraren muhimmanci lokacin da ba a samu nasara a nan Niamey ba ko kuma mai lamba 101, kai sai aka hari na babban birnin Tawa, wato mai lamba 400 da wasu 'yan kai. Wato mai lamba 400 na Tawa shine babban dalilin da ya sanya.